To fa, maganar ɓoye-ɓoye ta zo ƙarshe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Wato ƙarshen dai zancen da ake faɗi na ƙarshe cewa wato hukumar EFCC ta gayyaci wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje reshen jihar Kano domin ya je ya ansa masa wasu tambayoyi kan bidiyon wato da ake yaɗawa na cewa ya karɓi wato dala, wato cin hancin dala a hannun wato wasu 'yan kwangila. Wannan dai ya biyo bayan tun lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke kan karagar mulki. To amma sai dai a wannan karan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan saukar shi wato kan mukaminsa, tuni dai aka fara gayyatar sa kan wani faifan bidiyo da ake zargin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya fito a cikinsa, inda ake ganin wato wannan bidiyo wato inda aka ga wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ta sanƙama daloli a cikin aljihun wato babbar rigarsa, wanda tuni shine abin da ya jama wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje har hukumar EFCC take gayyatar shi. Tuni dai jam'iyyar APC reshen jihar Kano take cewa ko da wato an gayyaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje gaban hukuma, wato gaban EFCC, kai ya sace wato ya karɓi wannan goron gayyata. To amma sai dai ƙarshen tika tika tik, tuni dai hukumar EFCC ta nemi ɗaukan mataki akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuke gani a cikin wannan hoton, wanda tuni idan kuna biye da mu za mu sa muku bidiyon da yake abin da yake faruwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai irin wannan kalamai da ake gani, musamman ma idan aka yi duba da yanayin abubuwan da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, tuni dai ake kallon dama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba lalle ba ne ya kai labari, musamman ma idan aka yi duba da zargin da ke a kansa. Tuni dai ake yake da zarge-zarge kala-kala, iri daban-daban, nau'i-nau'i. Sai dai daga ɓangaren wato Abba Kabir Yusuf, dama shi tuni ya ce zai yi yaƙi da duk wanda ya samu da cewa ya yi ba daidai ba a cikin gwamnati, musamman ma idan aka yi duba da tsohuwar gwamnati. Wannan dai kalamai da suke biyo baya ya biyo bayan duk abin da ke faruwa ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tuni Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙoƙarin komawa Abuja da zama, inda ake ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya daga cikin waɗanda ake tunani wato Ahmad Bola Tinubu zai ba muƙamin minista. To sai dai abin da ake kallo shine yanzu abin da ke gaban wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje zarge-zarge ne da ake ta zarge shi, musamman ma kama da bidiyon da aka gani inda aka ga yana sanƙama dala a cikin wato aljihun babban riga. Sai dai ana ganin cewa lallai hakan ba lallai ba mai yiwuwa ba ne a ce an kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To amma sai dai labarin da ke hitowa a yanzu shine tuni dai aka samu nasarar wato damƙe shi, inda aka yi ƙoƙarin wato a kai shi ga wato wajejen tambaya. Ana ganin dai cewa wannan labarin da ake bugawa, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, ana ganin cewa goron gayyatar da ake ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato baya da tushe balle makama. Tuni dai ake ganin cewa wato abin da ke faruwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tuni dai mai magana da yawun shi tun lokacin da yana gwamna ya yi toyi magana cewa wato babu wata takarda da ake zargin cewa an gayyaci wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato ya je ansa wasu bayanai, kamar yadda ake magana akan cewa wato an gayyaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato gaban wato hukumar EFCC ta gayyace shi. Sai dai kuma daga ɓangaren shi har yanzu bai halarci ɓangaren balantana ma ya ji. Sai dai kuma daga ɓangaren wato mai bashi wato mai na ɓangaren yaɗa labarai na ɓangaren sa ya yi bayani akan cewa babu tabbas ɗin wannan takarda da ake ƙorafi da ita, cewa ana ta magana cewa an ɗauki wata takarda da za a bashi wato wadda aka gayyace shi kuma ya ƙi halarta wato hukumar EFCC. Sai dai ana ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba lallai ba ne ya tsallake irin wannan lokacin idan aka yi duba da irin abin da ke faruwa da shi na ƙorafe-ƙorafe da ke kansa, kama daga saide-saide da gwamnatin shi ta yi a lokacinsa. Ana ganin cewa duk guraren da aka saida wato da sa hannun shi ne aka saida su.
Domin kuwa a gwamnatin shi ne aka samu wannan matsaloli masu tarin yawa. Tuni dai ake kallon cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato akwai laifuffuka kala-kala iri daban-daban, musamman kama daga saide-saiden da ya yi wato na filayen gwamnati da ma wasu wuraren da ba a san da zamansu ba. Ana ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da matsala ta wasu ɓangarori da dama. Tuni dai dama Abba Gida Gida ya ɗauki alƙawarin cewa idan ya zama gwamnan Kano, duk gurin da ba na gwamnati ba sai ya anso shi. Sai dai kuma wato shi Abba Gida Gidan bai wuce wato kwana 3 akan karagar mulki ba aka fara rushe-rushe wato na gine-ginen da aka yi a filin gwamnati, wanda hakan ke nihin cewa an ɗauki mataki ya ɗauki matakan kamar alƙawarin da ya ɗauka a lokacin da yake kamfe. Sai dai kuma abun bai yi ma wasu ɓangarorin daɗi ba. To mai sauraro, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su burge ku su ƙayatar da ku. Sannan muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin wannan tasha taku ce, tamu ce. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.